Amma kusan za a ce har yanzu ma dai ba a fara yi ba. Amma in dan huɗu ba akan muhasaba, karatu akan muhasaba an yi, an yi, ana ta yi. To amma har yanzu dai lamarin mu yi wa kanmu muhasaba ya yi kaɗan, mutuƙan kaɗan. Ala ayyati halin, la'alla a wannan karon, a wannan jikon, in Allah ya mata karɓuwa, an ya zakara ga mai so ya wa'astu, ya tunano wannan canji canji da babu zama wuri guda ɗaya, yana nuna to canjin nan fa yana taɓa kowa, zai taɓa kowa. Au arada shukura, ko yana son yadda zai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala har ya daɗa masa daɗi na duniya da lahira. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake Allah, ba shi da abokin haɗaka a gare shi. Yuhasibu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi hisabi dikin dikin alal naqiri wal qitmir, mubalaga ne wajen kankantan abu. Asalan naqir, zanen kan ƙwallon dibino, wanda an kaci dibino wannan zanen bai da amfani a gare ka, daga yayi gurbi a tsakiya. Katimir, wannan farin abu mai kama da laida laida wanda ya rufe kan dibino. To Allah na muhasaba har kan nakir da kitimir, kamar dai a ce dukkan abun da ka sani za a yi maka muhasaba a kansa. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓoyewa Ubangiji, zai zo da ita kuma akwai mizaninta. Man ya'mal mithqala dharrati khairan yarahu wa sharran yarahu. Fil ardi, mutum yayi a wannan a duniya yi min mithqali dharrati fil ardi aw wala fis sama. Na tabbatar annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo ne na Allah, ya isar da saƙo, shi mai gaskiya ne amintacce. Wa radiyallahu, ina roƙon Allah ya daɗa yardan shi kan sahabbai gaba ɗaya da wanda suka biyo bayan sahabbai da wanda suka biyo su da kyautatawa aga wannan addini, isar da shi, tabbatar da shi zuwa ranar alkiyama. Allah ka samu cikinsu. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje, ikhwatal Islam, kawariqul haqqi tasukku asma'ana, kwankwashe-kwankwashen gaskiya ta kai tana toshe kunnuwanmu. Da ake an kwankwasa ƙofa, to an kace kawari wai suna da yawa, dole ce kwankwashe-kwankwashen gaskiya. Kullum kiranmu ake dare da rana, ana kiranmu da ayoyi na halitta da mace-mace, ana kiranmu da ayoyi na karantawa, wanda wannan kira ya kusa ya toshe kunnuwanmu. Sabaha masa'a, fa hal min mujib, akwai mai amsawa? To mazafa ya amsa. Wan nafsu, rai dai yadda kasanta nan ita ce rai, al'ammaratu bisu, ba ta neman ka da alheri gaba ɗaya, ba ta neman mu da alheri sai sharri. Sharri ne halinta, sharri ne ɗabi'anta. Aka ce maƙiyin da ya fi ƙinka a duniya ba irin ranka da take tsakanin ƙirjinka. Tuhawilu, aiki take dare da rana, ƙoƙarin an turdiya ashabaha, ta halaka ma'abota rai, ta gangarar da jiki, ta haɗa su da shaiɗan, kuma kowa ya san makoman shaiɗan, an san gidan shi. Fa hal min waqafatin wa muhasaba, shin akwai wani tsayawa? Ya dace a samu wani tsayawa ai wa kai muhasaba.
A ran nan ka tsaya kai mata muhasaba, kamar yadda malamai ke cewa yadda ka san wani abokin haɗaka da rai macuci bai san komai ba sai mugunta. To ka tsaya kai ku yi ta da wajewa. Idan jiya kin yi bacci son ranki, to yau a raba biyu. Dole ne a bani rabi kuma ke ke bacci da rabi. Daga zangar kwantawa jiya aka yi tazarce misali, to yau ba za ta yi wa. Gashi daga fita nan da nan hira ya cinye lokacin. Alkawarin da ka yi wa kanka za ka ga baka cika ba. Kuma sannan fa ka sani sai kana da manufa za ka yi wa kanka muhasaba. Idan baka da manufa ba za ka iya muhasaba. To ya za ka yi muhasaba? Misalin kwanan can da muka ce yanzu ka ɗaukar wa kanka in ya yiwu nan da ƙarshen mutuwa, kullum sai ka yi raka'a 85 a matsayin biya kake. Don akwai salloli ɗaruruwa, kila dubbannai da ba a yi ba. Da aka ce ba za a rama ba, wasu na ce ba za a rama ba, ai sun ce a dinga nafila ba iyaka. To sai yau muka waye gari ba nafilan kuma ba biyan. Mun tashi zero, zero. Wanda ice ba za a sake sallah ba da ta wuce, ya ce a yawaita nafila, a yawaita nafila, gobe kiyama a ɗiba a ciki a cikata. Wancan suka ce a tafan ka nemi sallolin da baka yi baka biya. Ka tsaya ka dinga ranko, ka dinga ranko har sai ka ga a yau dai kai shekarun da ka yi baka yi sallah ba kana ga ka biya su. Har shakka ta fitan maka. To shi kenan muka ce to yanzu misalin kawai yadda mai alari ya ce in kai sallah kwana 5 a kullum baka zama mai sakaci ba. Sai muka ƙirga sallan kwana 5 za ta kai 85. To ba da sai ka fara yi za ka gano kai ba kowa ne ba. Sai ka fara yi. Wanda suka fara da dama, wata mace ina ganin kokarinta, ina jin labarin ƙoƙarin da kanta ta ce ashe ni ba komai ne ba, ni banza ne. Na je zan yi wannan ranko ya gagare ba. Kuma ka je ka jarraba ka ce yau, in ma yau ta yi nisa gobe za ka fara daga daren Asabar ɗin nan kullum a ce a awa 24 ka samu sallah bi kwana 5. Ka yi sallan raka'o'i kwana 5 na kwana 5 za su kama na rankon 85. To in ka fara dan ka zo ka bani labari. Kana iya tsallakewa. Kullum 80 ɗin nan tana samuwa da 5. To za ka ga kun fara faɗa da ranka, wata ran in suka samu wata ran ba za su samu ba. Za ka iya to sai dai ka nemi harin ƙari, ka nemi 100. La'alla ko a ƙare da kila 85 ɗin. Mun karanta ulul himma inda rijal na tsakiyan ba inda nisa'i ba. Inda nisa'i da nasu, amma mu tsaya a rijal ko mata sai ku ji wannan kawai. An waye gari mutum ya yi nafila, ya yi nafila, wancan sai da ya zauna ya yi nafila raka'a 300. Sannan ya kama gemu sai ya girgiza ice wallahi rai kakki zaton na yadda nake don kin yi nafila 300. Ni ko a dare da wuni na rasa yadda zan yi nafila 100 mata faskara. In na fara rigiman duniya ta zo ta bincike ka, in dare ya yi ka ce to sai da safe da rana ka yi akwai ɗan lokaci, duk wani lokaci wata tasha da ka ajiye za ka yi nafila sai ga lokacin ya yi ba ta yi ba. Wancan ina ga Junaidu ne ko wane ne tsakanin gida da kasuwar shege idawo yana nafila raka'a 100, na sauka ce a 300 ne ma ya ce a ƙarshe. Ko shi ba za ka ce masa ɗan bidi'a ne? In ka ce wa irin waɗannan 'yan bidi'a ne sai mu ce to magana ta kare a tsakaninmu. Mun gano ku wani abu kuke bi daban ba wanda mu'minai ke kai ba, na ku ke bi. To amma idan ka ɗauka za ka yi kanka lalle za ka san a duniya ba abin da ka fi iyawa sai dai dariya. Masha Allah za a iya gayyatar ka gaje ɗaurin aure ka sha dariya ka kamore.
A wurin ka kila da wannan dariyan da za ka yi a wurin ɗaurin aure da wanda za ka je a gidan suna, duk da yanzu ba a zuwa gidan suna ba sai na suwa ne da suwa ne. To malam, wannan dariya ita ce za ta kai ka aljanna. Inda fa za a yi wa wa'incan mutane hisabi, mu ma nan za mu je a yi mana. Ya ce 300 ba ta yi ba. Ku dubi wancan bawan Allah, wannan wanda mai walaha ike da izifi 8, la ba izifi ba, juz'i 8. Juz'i 8 yake nafila da su, izifi 16 yake walaha da su, walaha kawai. Har bai da lokacin zuwa gaida mutane. Bawan Allah ya zo, sarki ya zo, gwamna ne nake jin lokacin, kila ma daga halifa ne. Ya zo gari mai son malaman addini, kowa ya zo ya gaishe shi, sai malam wane bai zo ba. Ya ce to a gaskiya mu ya kamata mu same shi a gida mu gaisa da shi. Ya ɗebo 'yan escort ɗinsa, dogare-dogare, aka taho rigi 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 rigi, aka zo aka same shi ina nafila. Su ma suka yi alwala, bayan Allah ne koma da alwalarsu suka yi sau, tun da nafila ba ta kullum kullum ce ba, balle ta zama bid'a. Su ma su samu wannan nafila suka kabbara, dan talakin nan sai da yi karanta juz'i 8 har kasha shi dai. Sannan ya sallame. Yana jin takun mutane ko bai ji ba, ya ji gurun yaro ya rogo da gudu, ba yaro ƙarami ba. Allah ya gafarta malam Halifa na tsaye. Ana ce masa Mas'udu, ya ce Mas'udu, ya ce na'am. Ya rugo da gudu ya zama na ya ce ka ji tsoron Allah, kai adalci a mulkinka. Sannan ka roƙi Allah yi min gafara. An gama gaisuwar. Ba maganan ya jama'a, ya ɗalibai, ya wane ne kai kuma ya kaji da fadawa, ya kaji da makircin makiya Allah ya ce a Mas'udu, bai ce amirul mu'minin. Ka ji tsoron Allah, kai adalci a gwamnatinka. Sannan ni kai min du'a'i, Allah yi min gafara. Sai tashi canza goyi ce Allahu Akbar. Ya ɗola kuma nafiloli mutu kai. Nan shi sarkin ya kira sakatare, ya kira waye da ake kira, yana kuka, ya yi kuka kaman ya mutu. Ya san da shi. Ya ce a soke haraji kaza, a cire jamrak na wuri kaza, kaya mai kama da kaza, mai kama da kaza, a cire masa jamrak ɗinsa, a cire kaza, a cire kaza, a yi kaza, a yi kaza. Nan take yafe abubuwa da yawa a wurin ya kai abu na ɗin. Sannan ya tashi ya tafi ko sallama ba. Ya za ka ke sallama da mai sallah? Ka same shi yana sallah, ka samu ya saurare ka. Malamai wasu suka kashe kansu da suka kama ɗan adam suka ba Allah. Dubi yadda Allah ya tozarta su ko yake tozarta su. Yau malamin addini bai da kima. Duk wanda kake ji yana da riga mai kyau, su sun ɗauka riguna masu kyau, ɗawusanci ne kyau girma. Riga ba ita ce ba, aiki shi ne. Sai ku duba gani yadda sarki ya zo ya tsuguna, ya tashi kama kuka, bai saurari iyaka kalma biyu masa. Mas'udu, ka ji tsoron Allah, kai adalci. Ya fi laccar wata. Ya fi irin mako kaza ɗin na haɗi ba ana lacca akan wane sarki wane ko shehi wane. Sannan ka yi min du'a'i. Iko Allah. Ba girman kai ba menene, a'a, mai aiki shi ke yi du'a'i motso ba jiki ya je jiki. Yace yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ran nan za a gabatar da ku, wata mai koyewa ba ta iya koyewa ran nan.
Khiyana za ka yi khiyana ba za a gane ba sai dai a lahira wata. Amma idan aka je gaban Allah, duk abun da ka san ka yi a gabansa kai. Sami aka wa ra'aka wa alima mawdi'aka wa yaqdiru alayka. Siffa huɗu ɗin nan gabaki da ya san dukkan rayuwarka. Hada yakunu al-ardu, akwai ardu a filin kiyama, akwai hisabi, wa kadhalika takunu dikka. Wancan ardu babu abin nan me ke ba a tsanantawa, Allah zai keɓe da mumini. Ka san ba kai kaza ba, ce ka san kaza ka na kasa, eh, ka san kaza, to yanzu me zai fidda kai? Sai Allah babu. Yaya za a yi ce sai abin da ka hukunta. Ya ce to tafi na ya ma. Kullum na kan ga wata zahira a cikin mu, za ka faɗa mutum magana sai ya gaya maka. Mai isa kai kaza kai kaza, yakan ce ainihin me yakan ce saboda kaza saboda kaza. Amma bayan Allah ya shiru, ka dubi yayin da Annabi Isa yana magana da Allah, ai daga cikin ladabi sai ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai kaga bai fito ba ce ban yi ba, ni ban ce ba. Amma na faɗi ka sani. Wata alamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi. Yau ka duba duk maganar da zaka gaya wa ɗanka sai ya ramu, sai ma bayani. Duk maganar da zaka gaya matarka to tana da amsoshin da za ta baka. Saboda haka nan duniyar ta zama ba daɗi. Babu daɗi. Me kake faɗi mai sallama? Sai kuma sallama.
Sannan akan lafiya ranar Juma'a.
Eh.
Mun ji an gaya mana cewa idan muka zo muka samu malami da mu zauna mu saurari huɗubar shi. Kamar za mu samu ladan wannan lafiya guda biyu.
Eh, haka yana cewa to.
Idan Allah ya sa malam an gama sallar Juma'a, ka iya tashi ka yi
Ka iya tashi?
Za ka tashi ka zo ka bai da lafiyar da su iya
Haka, ai wannan ba ma sai an maida ba. Abin da yake cewa wanda bai yi ba, tun da ƙarshen ta za ka ji magana sa shuru shuru haka a cikin lasubika. Tambaya ce an ce idan aka zo masallaci ana huɗu ba a nafila. Sannan idan mutum bai nafila ba zai samu ladan nafilan. Sannan idan aka gama sallar juma'a mutum ya tashi ya yi wannan nafilan saboda dai yana so ya tada komada. Gaskiya ne, mu a malikiya idan mutum ya zo masallaci ba zai nafila ba. Sauraron wannan huɗuban ya fi zauna yi nafilan. Ka san za a yi adalci a yadda na ce a malikiya ko. Ko sauran mazhabobi ban faɗi ba. Amma a malikiya wannan shine doka kuma shine abun da yake. Saboda ana buƙatar nutsuwa, ba a buƙatar ana huɗu ba ana samun hayaniyan da za ka janyo ba a ji abun da aka ce ba. Don da za a yi juma'a nan babu huɗu ba, juma'a ba ta yi ba. Huɗu ba kuma shine abun da Laraba ke ce masa a yi wata magana da ta kaɗa masu hankali. Ta kaɗa su suka kaɗu, to ba a ji ba a kaɗu. Kana nafila ka ga laifin rashin zuwa da wuri. Laifin ma ya yi yawa. Amma dai ƙa'ida haka ne, ba a nafila. Amma mu a yau in ka ga saboda mutane sun yi karance-karance barkatai, hanabilanci menene menene gashi nan dai zahira zahiranci, amma ƙa'ida mu a malikiya ba a nafila. Sannan wannan nafilan ba farilla ce ba, ba a biyan ta. Idan baka biya ta ba sai dai rana ita yau ka zo da wuri ka samu na rana ita yau. Amma yanzu nafilan nan mutum ya yi asara ta, ya gama asarar ta kuma sai dai abu ba a taɓa asara ba ya akwai da ita. In gidanka ya ƙone ya ƙone. Sai dai wani ne wanda aka ɗauka Allah ya buɗa maka ya canza maka da wani ya canza maka, amma gida gama ƙonewa. In ka zo ka tadda ana huɗu ba gaba ɗan nafila ta faɗi a kanka.
Yanzu sai dai ka duba asarar da kai. Duk wanda ya zo kafin bayan liman ya zauna kan mimbari, Allah bai sa a ɗauki sunansa. Yanzu na jin kila an ɗauki sunayen zai kai sahu ɗaya, biyu, uku, na ga huɗu. Su ne wanda aka ɗauki sunansu. Sauran masu shigowa, duk mai shigowa yanzu ba ɗauki sunansa ba, kuma ba ɗauka ba.
Assalamu alaikum, malam, ai tambaya.
Ai ban gama ba, ban gama amsa ba. Ka gane ko? Kuma sannan na gama wannan ta isa ka. Saboda kana duk wanda ke shigowa yanzu ba a ɗaukar sunan shi. Ba a ɗaukar sunan shi. Sai dai rana ita yau. In ya zo da wuri. Akwai ma'aikata za su so su kito su yaya suna can waje. I, ma'aikacin da ya zo da wuri ya nafila, tamkar a ce ya zo ya yi report, ya yi sau, ya yi saini, ya koma bakin aikinsa. Duk abin da ake ba wannan an ba su. Ya shigo ya nafila ya gama, sannan ya fita bakin aikinsa. Idan ya tsaya bai gaisawa da mutane a can, kusan zai iya samun lada ma nau'i biyu. Amma ma'aikacin da ke gaisawa da jama'a, idan ka tsaya a bakin aiki kawai ka murtuke ko ka san mutum, duk inda kuke da shi baka gaisa da shi. Iyakaci in bai gane ba maganan da kake yi, ainihin ce sa motar ka haka, juya ta haka. Kada ka dinga mai ya ce na gode, sannu, Allah ya saka ce, ko kallon shi kan kai kan murtuke. Ya zo da mashin ɗinsa, assalamu alaikum, sashi can. Ba rarrashin ka ake ba, ga inda ake sawa can, a jera su haka. Dole ma'aikata kila ba su horon iya murtukewa. Aiki kake, kana bakin aiki. Baka san shi ba, bai san ka ba, ba ruwanka da shi, ba ruwan shi da kai. Yana daga cikin saɓawa Allah, kila ma zai iya yiwa baka da juma'a ran nan in ka gaisa da wani. Tunda an kacewa da ya shiru ga ɗan uwanka ranar juma'a, baka da juma'a, ka yi wasa, wanda ya wasa bai da juma'a. To amma shi ma'aikaci fa sa shi aka yi, liman ne zai yi wannan aiki, mutane yau ba su da control. Ba ka iya cewa malam mai tafiya shiga can, sai ce maka nan ma ya yi maganan da muke ta fama da shi rashin tarbiyya. Sai ce maka nan ma ya yi. Ai ba ce maka na ce nemi inda ke so ba, ni umurni nake baka, je can farkon sahu ta da maka ɗauko sahu. Umarni na baka. Ba ina magana da kai ne ba cewar ina kake so, ina kake so zana ce eh ya shi ina za ka je ko ina ma zauna nan ma yayi, oh, umarni nake baka. To saboda kana haka ma'aikaci an bashi wannan daman, amma ba gaisawa. Ba wai ka ga mai gidanka ka gaishe shi, ba yaron ka ya gaishe ka, ba maganan talakan ka ya gaishe ka, ba maganan wani ya gaishe ba, kawai sa motar ka can, ba ka ce masa ran ka daɗe sa motar ka can, ko ya daɗe ko ka ya daɗe sa mana mota can, aiki ake. To saboda haka nan wannan nafila kuma dama akwai ta bayan in an yi sallar juma'a. Ana rabuwa, ana wasu na cewa a iya yi a masallaci, ana cewa a'a a bari a je gida. Nafila ce zaunanniya. Wanda na ga sai dai ma ɗan kaɗan kaɗan ɗin da jifa jifa kan yi a masallaci, wani bai san in ya koma rumfarsa yi nafila ba, in ya koma ofis ɗinsa yi nafila ba. Idan ya shiga gidansa, ya daga nan gida ya yi nafila, wannan zamanta daban bayan sallar azhar. Kawai dai abin da ke so in tabbatar mana, idan nafila ta wuce ba a biyanta. Kuma gaskiya ne in an zo ba a nafila, a tsaya a ji wanne saƙo ake ɗauke da shi. To kuma shi ne saƙon da ke warwarewa. Tambaya ɗaya ta shigo ciki na ba da amsa ta na ga ta isa ka. To saboda kana muna maganan hisabi, akwai aradu ko? Wannan aradu za a duba menene kaza, har wannan kun ga ɗan aljanna baya kaddama.
Ya aka yi yanzu ka iso? Ce a'a, ai ban daɗe ba, alwala na je na sake, ai kaza kaza. A ce maka yaya za ka zo yanzu, istifhamu inkar ne ba. Ba tambaya ce na kai bayani ba. Akwai abun da za ka ce wa mata ka kai tambaya ba na bayani ba ne, faɗa faɗa ne. Yanzu nan za ku bar wannan kicin? Ai kaga tambaya ce. Amma ba tambaya ce ba, eh nan za mu ƙyale shi, mun ga kai shi can zai zama kaza, zai zama kaza. A'a, ku kwashe kawai arce. Shi ne ma'anar shi. Don mutum ba zai ce nan za ku bar wannan kicin babu inda za a zuba shi, ba zai ce haka ba. To saboda haka ka gane bambancin tambayan neman bayani da tambayan kuma umurni. Nan za ku zauna har yanzu ba za ku tafi masallaci ba? A'a, muna so ne mu ci abinci a gama, an kusa gamawa, idan muka ci abinci kaga sai mu tashi sai mu tafi masallaci. Ba ka da yaya, ka yi ba kai sa'an yaya ba. Kana daban su daban, kwata kwata ba ka musu tarbiyya ba. To amma kuma a haka muke yanzu. In ka ce me isa har yanzu ba ku tafi sallah masallaci ba, ana can ana karatu, sai a'a abinci muke so mu ci. Matar kama sai ta leƙo daga waje ta ce Allah ya Alhaji, ai abinci nake so in zuba musu su ci, na ma zuba musu yayi zafi, nake so su gama cin abinci sai mu tarkata mu yi masallaci. An gama asara. Kana ya za a yi ana so a je masallaci ai ka tukuna magana abinci. Karatun ne zai jira ka ko kai za ka jira shi? Kai ya dace ka je kafin a fara karatun nan. Ya kamata matasa da har tsofaffin ku gane cewar in aka tambaye ka, muddin ka je gaban Allah yana tambayan ka kana cewa kaza kaza ne, a tambaye ka kaza kaza ne, ka san yadda ake magana da Allah. Mutane suna da buƙatar su san tarbiyyar yadda ake zama da Allah, yadda za a haɗu da Allah, tarbiyyar yadda ake zama da manzon Allah, tarbiyyar yadda ake zama da mutane mutanawwi'ai, yadda za ka zauna da manzon Allah daban, yadda za wannan manzon Allah ka bashi manzon Allah ne shi kaɗai ne can. Yadda za ka zauna da mahaifinka ya bambanta da yadda za ka zauna da mahaifiyarka. Yadda za ka zauna da ‘yan uwanka yayye ya bambanta da yadda za ka zauna da ‘yan uwanka tsaran ku ɗaya, da kuma ‘yan uwanka ƙanne, kowanne mutum da yadda za ka zauna da maƙocinka da yadda mai saye zai zauna da mai sayarwa. Abu ne dole sai ka zauna ka karanta shi musamman. To wannan shine dai kusan fiqhun wannan kaɗan da ya ce masa ainihin haka na wannan ma duk da dai ba a kawo shi ba, amma an san da shi. Da wannan maganar hisabi aradu, ma'anan aradu za a tattambaye ka, ka rasa inda za ka sa kanka. Daga nan to yanzu mai kake jin za a yi? Sai Allah ban sani ba, kai ka sani ni ban sani. Daga nan sai ya ce maka to shikenan an yafe ma. Amma kai da za a tambaye ka kace a ai kaza kaza yi, ai kaza kaza ya faru. Ka dubi daga kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ina magana da Allah lokacin da Allah ke ce masa kai ne kace da kai da mahaifiyarka ko ne abubuwan bautawa, kai da kai da mahaifinka kun naɗa kanku ana bautata maku. Maimako ce subhanaka, ni ban ce ba, sai ice a'a subhanaka, in na faɗi ka sani, ka san abin da ke cikin raina, ban san abin da ke cikin ranka ba. Da ai a ƙarshe mai biyu ya ce yau rana ce mai gaskiya, gaskiyarsa za ta yi masa amfani. Ya iya magana, ya iya ladabi. Ku dubi maganganun Annabi Ibrahim, ku dubi maganganun Annabi Musa in yana magana da Allah yadda yake magana. Shikenan wannan bayan hisabi fawdiyal kitab, aka zo da littafi, aka fito da sakamakon ayyuka, result ya fito, wanda duk abin da kai tun kana kaza an tattara, an rubuta, an miƙo, an buga komai, an yi bayan gashi nan karanta. Fataral mujrimuna, lokacin da result ɗin nan zai fito zaka ga mujrimai mushfiqina, hankali ya tashi, sun tsorata, Mimma fihi, daga abin da ke cikin littafin. Waya na ya waila. Rasul ya fito, kai can mun halaka. Ma li hadha kitab, menene wannan littafi? Wannan littafi, wannan result, wani irin result ne? Ba a taɓa samun irinsa ba. La yugadiru sagira wala kabira illa ahsaha. La'alla kila ka ɗauki ruwan alwala, ga famfo, ga bohol, ga na sama, ga wanne ne, ka cika buta ka yi alwala da shi. Wannan ɓannar da kai ga ya kamata ka yi alwala da lita kaza, yanzu ga shi ka yi alwala da lita kaza, ɓarnar da kai an kwashe ma kaza aikin ka. Ka sha ruwa baka biya ba in sayarwa ake, ka sha wuta baka biya ba, duk za ka samu a takardar. Wanda ya ɗauke ka abu ka ɓantala masa bai baka ba, duk za ka gaishe. Komai haka za ka shi a rubuce. Kila wani rubutun ma baka san da shi ba, ballanta za ka roƙi Allah ya gafarta ma, gashi ka tsallaka lahira. In ka riga ka shiga lahira, bayan wata tuba da za ka karɓa. Lokacin an toshe ƙofar, yanzu kawai ai an riga an gama fitar da sakamako. Illa ahsaha wa wajadu, sun samu al'umma gaba ɗaya, ma amilu hadira. Tunda auren akwai sakamakon nauyin ƙwayar zarra na alheri, to akwai na sharri ba. Wala ya zalimu rabbuka ahada. Za a yi ma hukunci da adalci. Adalci shine abin da kai a hukunta ka da shi. Ya akal islam, ma za a adatta li hadha al-yawm? Amma dai kana jin ranar lahira, kana jin ranar sakamako, ka yaƙini za a ji lahira, za a tashi. To wai me ka tanada wa lahiran nan? Yanzu ku dubi yanzu yadda samari ke mutuwa. Samari ke mutuwa irin wata mutuwa. Ɗazu muke magana da wani bayan ke ce ai wane da ya mutu daga zangar a yi masa allura ya bacci. Ya samu lokaci kaza bai yi bacci ba, sai ce to Allah likita yi min allura in yi bacci. Bacci da aka danna masa allura, to ai ma nan baccin ya wuce, yanzu sai dai ranar kiyama. Daga nan asibitin aka kai shi can, daga can aka maka masa oxygen aka kai shi can, daga nan gaba ɗaya aka cire oxygen, ya yi cikakken warkewa. Aka tarkata sai kabari. Yanzu in ka lura ƴan tsakiya ke mutuwa kawai. Kai ka ce an ƙyale tsofaffi, kai ka ce an ƙyale ƴan ƙananan yara ba su balaga ba, su ba za a abu na ɗinsu ba. Wanda suke ji da kansu yanzu sun mallaki hankalinsu, sun zama mutane, yau su ne suke yawan mutuwa a wannan ɗan karan. Ba wai koyaushe haka ne. To ka ko wani abu ne ga wanda wannan wa'azi ne ga wanda aiki ke hannunsu. Aiki ke hannunsu. Tsoho lokacin kawai lallaba da shi ake. Ƙaramin yaro sai a ce ba hankali. Amma yanzu masu hankalin ke mutuwa. Masu hankalin wanda in ma zaune kake baka aikin komai, kai ka san yanzu za ka yi aiki. Idan ba ka yi yanzu ba, ba ranar da za ka yi. To saboda haka nan sai a yi hattara, a miƙe, a yi tsaye, a yi aiki. Ya akal islam, ma za a adatta li hadha al-yawm? Dan ya dace ka tanada. In yau huɗu ban nan ba abun da ka riƙe sai wannan kalma. Ka zo aka tashi wannan kalma ta buge ka, gaskiya ni dai yanzu idan na shiga lahira ban san abin da nake ganin za a kalla a aiki na aimin gafara ba. Ban san shi ba. Kusan dai yadda nake gani babu. Babu. To ka kuwa ya kamata a yau ɗin nan fara tanadawa. Da ta yi ma amfani huɗu ban iyakacin amfani. Wanne fiska za ka falli Allah, da wacce fiska za ka sadu da Allah? A matsayin mai laifi za ka sadu da Allah ko kuwa mai ɗan tsaka-tsaki? Wa kaifa tattaqihi yau, ya za ka yi katanga daga Allah ran nan? Ya zo cikin diwanin waƙan Abu Attahiya, mutum ne da ishahara da gudun duniya.
Duk mai waƙa na waƙa sa kan duniya, shi kuma yana waƙoƙinsa a gudun duniya. Yace a akhi inna amamana qurban laha shagabun wa inna amamana ahwala. Ya ɗan uwana, amamana gabanmu akwai kurballa, akwai baƙin cikin tashin kiyama. Duk abun da muke in muka kalli can in an tashi hankalin mu na tashi. Wa inna amamana ahwala, gabanmu akwai tashin hankula. A akhi inna dara mudbiratu, gidan ya ba da baya. Tunda annabi ya mutu a duniya an gama, ta gama notice. Daga cikin notice ɗin da za ta yi wa duniya ta kusa karewa, aiko annabi Muhammadu mutuwar shi yana daga cikin ƙanana ƙananan alamomi. Wannan duk sun bayyana, saura manyan kawai ya rage. Wa in kunna nara iqbalaha idbara, muna kallon zuwan ta ɗin nan ci baya ne. Malamai suka ce inna alal insani an yatasaffaha fi lailihi ma sadara min af'alihi nahara. Ya wajaba akan mutum nan cikin mu gaba ɗaya don mu fara aiki. Mu abun da ake mana tsokaci kenan a yau. Ka koma ka duba abun da ya auku da daddare. Kila akwai na filfilunka ba ka gama wardinka ba. To yanzu da ranan nan kila hayaniyan kasuwa ko aiki bai barka ba. Ɗan lokacin nan da za ka samu ka yi amfani da shi wo ka cika tabun da baka yi da daddare ba. Ko a masallaci ka ga masallacin ba za ka samu dawa ba, gudu gida. Yaya lafiya ce? A ina son je gida ne, ina son je gida ne, ina son ba mai tare ka don me za ka je gida? Kana shiga gida kawai ka ja ƙofa. In isa irin su mu muke cikin bala'i. Daga bala'i cikin bala'i, a gama juma'an nan ka buga min ƙofa. Ina ƙirga shi cikin annoba. Annoba ce gare ni, kai ma za ka tausaya. Tun da misali ina da karikita yana da daddare ban cika ba, yanzu zan zo in cika, kuma ka zo ka shigo ka cutar da ni. Ko da za ka nemi wani lokacin ɗin abubuwan da suke gaban mu yi su shaf shaf, in dai sun yi to shi kenan mu yi su haka yayi eh an gama, to assalamu alaikum, sai a kima, to sai a kima. Ba mu zama muna gaishe gaishe, muna dariye dariyen da ba su da wanda ba za su janyo mana alheri ba. Tunda hatta fa yau mutum ina daga da in ya daga bakinsa ya dariya sai an gama kwallato. Wanda annabi ba a taɓa ganin makwallatin san yi dariya ba. Dariyarsa shi ne a ga haƙwaransa na nan. Za a ce annabi yau ya yi dariya. Me ya faru haka yi dariya? Ce ai kaza kaza aka yi kaza, ya ce kaza ya ce da shi da wane ne aka ga haƙorinsa na gefe na nan, ana ce musu dawahi. Amma ya buɗe bakinsa ya dariya kat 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 kat, sai numfashinsa ya tsaya. Ƙarshe a cikin masallaci. Mai dariya a cikin masallaci a ƙirga shi daga cikin masu hankali? Bai daga cikin masu hankali. Masallaci ba yanzu ma ya san madadin mala'ikun da ke jirgana. Yanzu ko mutanen da ke zaune a nan wa san adadin mutane iri-iri da suka taho? Wani kila yau ne ke bari in je masallacin Kinkinau in sallah, kila an ce ana samun nutsuwa a wurin, bari in je in ga irin nutsuwa. Sai ka zo kai kuma ka fasa mana lamarin. Ko ɗaurin aure za a yi ko aka yi, to a lallaba a gama ɗaurin auren a fita salon alon, ko gaisawa za a yi daga waje. Ni ko da maka ka nemi gaisa da ni, za ka rufa min asiri, ka taimake ni. In kana son gani na akwai lokuta, ka ce zan zo ganka lokaci kaza, shikenan sai in jira ka. Nemi wuri mu zauna, ka faɗa min abin da ka zo da shi. In na tambaya ne in baka amsa, in na ka zo gaishe ni ne kawai shi kenan ka zo gaishe ni, amma dai duk da haka ban bai son haka ba. Lokacin mu ya ƙare, mun tsufa, ba mu ajiye komai ba, yanzu muke so za mu ajiye. To kuma lokacin ajiyewan ka zo ka ce ka zo gaisuwa, abun ba na gaisuwa ne ba, na du'a'i ne. Imin du'a'i inda kake.
Saboda kada mutum ya duba abin da baka yi da daddare ba, yau ka biya shi. Kun ga hisa na ce muku, idan ba ka da manufa, ba ka sani ma, ba ka san ma inda kake ba. Ai sai kana da manufa baka cin mata ba da daddare. Sannan za ka ce za ka rama ta. Ba ka da manufa da daddare, ba ka da manufa da rana. Illa kana da manufan ka samu kuɗi. Idan ka samu kuɗi a wuni, ya samu. In baka samu ba, ka tsiya ce ka yi asara yau, komai baka samu ba. To addinin ka ba. To dole sai kana da manufa. Na ɗaukar wa kaina yau ba zan yi dariyar da haƙori na zai fito waje ba. Sai in duba gana cika. Ka ai ban cika ba. Bari in bi su da gafara. Da daddare bayan ƙarfe kaza na hira da wani. Bayan ƙarfe kaza wani ya same ni. To ban samu daman yin me tuba yadda ya cancanta ba, bari nemi wani wuri in keɓe yanzu in gyara tsakanina da Allah. Don na sanar duk musifun da muke fama da su, da ciwoce ciwace da asara da a kame mana yan uwa da mutuwan nan, ba kaza, laifukanmu ne. Saboda haka nan mutum ya duba abin da fi lailihi ma sadara min af'ali naharihi. Fa in kana mahamudan, idan abun da yi abun yabo ne, amdahu wa atba'ahu ma shakalahu, sai i biyo wani aiki irin na daren. Wadahahu wa in kana madhamuman istadrakahu, sai ya biya shi in amkana wanta an mithlihi fil mustaqbali. Wa qala akhar nan wanne
In kana
i misalin aikin dare, idan abu mai kyau ne, ai kaga ya riga ya zartar da shi, ya gamsu da shi, ba magana ya nemi Allah gafara. Ka samu kayi da ka kila na izifi 30 a daren, ka tashi yanzu ka kalla ka ce to wannan na gode wa Allah, ka yi da ya tafi, ba za ka nemi Allah gafara ba. Yanzu me za ka yi kuma da zai biyo bayan wannan? Shi ne za ka yi. Me za ka yi biyo bayan wannan? Don saboda a samu alheri bayansa alheri, alheri bayansa alheri. Alama in kai aikin alheri, in Allah ya karɓa, za ka biyo shi da aikin alheri. Amma kai aikin alheri ka je ka dawo baka bi shi da wani ba, wannan alherin na kila bai karɓu ba. Bai karɓu ba. Wani ke cewa adarru ma alal mukallafi al-iman. Abun da yafi cutar da mai hankali sakaci. Zan yi, zan yi, saufa, saufa, shine ihmal, shi ifi cutar da mutum. Insha Allah zan yi ne, in na ga dama zan yi nan da lokaci, sai ka ga daman bata gano ba, da ba kai gaba ita ma daman bata gano ba, ranar ta kare ta faɗi. Me ya cutar da kai? Alaysa bi ihmal? Wa tarkul muhasaba, da bari muhasaba. Kaga jiya haka akai, shekaran jiya haka akai. Wal istirsalu, da sakin jiki tare da lokaci, ka bai ka bi lokacin irin yadda ya samu. Wa tashilul umur wa tamshiyatuha, da bin abun. Fa inna hadha yu'awwalu bi sahibihi ila al-hilal. A hankali sannu sannu mutum haka zai halaka. Wa hadha halu ahli al-ghurur, wannan shine matsayin masu ruɗuwa, bai yagga mai zo ainihi ya rufe idonsa an awaqibi wa yamshi hala, ya ci gaba da zama yadda ya samu kansa. In ya tadda ana hira, ya ci gaba da hiransa tare da su. In ya tadda ana magana ana cin naman wani, ya ci gaba da cin naman wani tare da shi. An yi je tadda ana Kano kaza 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 kaza, shi ma ya bi su. In ana goyon malam wani, shi ma ya goyi baya, ya zagi ɗaya ɓangare. In yana goyon ɗaya bayan ɓangaren, ya zagi wannan, ya koma kaza. Labarin ya wuta Amerika ta mutu ko bata mutu ba, menene me za ka samu a nan in ba zunubi ba? Ba ka tafiya tare da halin mutane, dole mutane suna tafiya a kasa su, ka juye musu. Saboda haka nan haka ba zai jabi ina tafiya da irin yadda ya samu jama'a ba. Wa yattakilu ala al'afwi, dogara za a samu afwa.
Fa yuhmilu muhasabata nafsihi. Ya ƙare kansa ina ta tafiya ba ƙididdiga, haka ake tafiya kara zube. Menai na jiya baka sani ba, to amma ai Allah ya sani ya ƙirga. Wannan zarafil awaqib. Wa idza fa'ala dhalika asahula alaihi muwafaqatu dhunubi. Ya fada zunubi zai masa sauƙi. Wa anisa biha. Yanzu jiya na Ramadana ta wuce. Ga ta nan tsakaninmu da ita yanzu ba iyaka. Gaba ɗaya an jone daga wannan watan Ramadana ce. Sai ka duba me kai bara a Ramadana, ka tuno su daga yanzu ka fara tanadi me kai a Ramadana bara. To yau kan bana kana son ka ninka, me ya kamata ka tanada, me ya kamata ka tanada, wacce irin nafila bana za ka yi, wanne irin saukan Qur'ani za ka yi, wacce irin sadaka za ka yi, me za ka yi. Yanzu an fara niyya. Wani ma ya yi nisa, ya gama tsara abin da zai tsara. To ni ina jin je ba a kiran suna. Ya duba, ya duba, ya duba a cikin irin wannan muhasaba nan masallaci, ce to yanzu yana son ainihin dan Allah a taimake shi a tanada masa a bashi kiyasin ciyar da wata 30. Yana son zai ciyar da wasu na wata 30. To Allah ya masa lissafi, a yi masa menene, a ƙidin da kuɗin zai ɗauka ya bayar. Ina jin zai bar masallacin zai tafi kuma nurin ne. Kaga nan masallaci, kaga muna zaune a masallacin da zai kwashe da tafi kuma. Shi ya yi ƙididdigan, ya yi ƙididdigan zai kashe kaza, a taimake shi a ƙididdigo masa mutum kaza, abinci mai kama da kaza, saboda haka nan zai ba su na zuwa buɗe baki na wata kaza. Subhanallah. Mutum sai jira shi kuma zai ci wannan? A'a, ai kamata ya ce to ni ma haka, bari in koma an ga me iya zan yi iya ƙarfi na. Ɗauka ka raba shinkafa, kai ka zo da tuwonka, miyan kuka akwai mai ci, akwai masu ci. Kai ma ka je ka niko dawarka ko ka niko masararka ta wata guda, kullum sai ka fitar da kwano biyu, kwananka da wani kwanan. Ka gani mai Allah zai nan da Ramadana shi kake da shi, shi kake da shi. Ce abu mai labari mace, muna zaune a masallaci shi zai kwashe ranar gaba ki ɗaya. Ba abun ai masa hasada ne ba, kai ma imanin ai kai ma sai kai iri shi. Maimakon ka ce haushin ka ce a ya za a yi, ya za a yi, ba magana ce to ni ma Allah ya bani iko irinsa. In ban da ba dan kada abin ya zama illa a gare shi ba, da na faɗi sunan shi, an ba zan faɗi ba yanzu. Tunda zai zama masa kila girman kai ko a je ya ɓata aikinsa, kuma a rayuwarsa a zuciyarsa shi baya son haka. Don haka yanayi ke nema a yi masa abunsa a sirri. Illa iyakaci mutane suka dai abinci bai zuwa lokacin. Kai da aka sa amana. Lokaci na yi ka ɗauko abinci ka kawo musu, a tarkata kwanuka a kai gida. Gobe ma haka, jibi ma haka, kwana 30. Aka samu irin wa'annan guda 1000, ai masallaci da babu yunwa. Ba yunwa, mutum zai iya zuwa yi tikafinsa lafiya lafiya, kuma ba sai an yi gudu an yi kokowa ba. Wa mun da mun fara ganin mu ma abin da za a je a gani a can a Saudiya, tunda me duk wanda azumi a Saudiya za a ci abubuwa da za a gina. Wahalar Saudiya ka kai kanka ita ce wahala, amma in ka je za ka yi azumi a can komai gashi nan za ka ci ka ƙoshi. To ma ya dace, amma fa ba mu yi ba, fata ne mu ma kinkino ta zama haka. Yayi don za a iya yi, sai dai za a ce ba za a kawo maka mai daɗi irin naka ba. A'a, ba mu son bukatan a ce wannan sai wane zai ba, wane zai ba da muka fi son yuti, amma ba wancan ba. Ibadallah. Wa min aqwali salafi, daga cikin maganganun magabata ila a amalihim na muhasaba wa hirsihim ala muhasabati anfusihim, da ƙoƙarin yi wa kansu muhasaba na magabata. Fa hadha Umar, ga Umar radiyallahu anhu yana shiga cikin gonan shi, Fasami'a ahadul muslimina, wani daga cikin musulmai ya ji shi, wa huwa la yadri, bai sani ba, ina waransa muhasaba. Yana cewa ya kula Umar, da ka ga an yi alamar motsin rai har guda biyu. Umaru ina wa kansa faɗa, ba kowa aure bai ɗauka wani na jinsa ba. Amiral momini, sarkin mummunai, Bashir Bashir ya yi sarkin muminai. Wallahi ya bunayya Umar Khattab, sai da ya saggara sunan shi, ya ɗan ɗan Khattab, la tattaqiyanna Allah, wallahi ko dai ka ji tsoron Allah, aw la yu'adhibannaka, ko Allah ya azabtar da kai. Ibadallah, waja'a rajulun, kaga wannan muhasaba ne. Wani mutum ya zo yana kawo Umar kuka, shi kuma Umar aiki ya kewaye shi. Faƙala lahu Umar yake ce masa, wai me kisa mai ku ne? Ku bar mutane, ku bar halifa lokacin da baya aiki, sai lokacin da ya ɗebo aikin musulmai zai yi, ku zo wannan Umar, wannan Umar, wannan Umar. Ataitumuhu, ku zo masa. Wa darbahu bidurra, ya ɗauki sanda kawai maka masa. Lokacin da ba a komai ka ƙi zuwa, amma da kaga an shagaltu da aiki lokacin za ka zo. Me kama da kusa da wannan yakan same ni. Zan zo nan mai sallar isha, ka gama kallo na gari. Ina zaune, kowanne ne da ke da magana mun zo mun yi, amma ina shiga ɗaki wai kai daban ne. Assalamu alaikum. Me amfanin zaman da na yi a nan? Allah sarki Umar mai haƙuri. Amma da ai kaga nan gaban ku na zauna kai sallar isha. Duk wata magana ta kirki an yi. In ma wani abu ne sau kake a keɓe ka, to kakka barin shiga cikin ɗaki. To da Allah ne ina son ganka daban ne. Shikenan. Zan koma gefe ni ma jin same ka, to bari a gama na kusa. Zan koma jin same ka, amma ka bari sai na shiga ɗaki. Na shiga ɗaki, ka san abin da ya kai ni ɗaki? Kai ma kana da irin wayannan, da kai kake da wayannan musibin ba za ka fito ba nan. Hatta an ce maka ka zo lokaci kaza, ce a lokaci kaza jama'a sun yawa, ni a bari in yi shiga ɗaki na jin buga masa. Karatu za mu yi a nan, ina zaune nan tun ƙarfe kila 6 zuwa 9. An yi du'a an tashi, wai shi wani na zaune wannan daga taran in fito nan shine nashi. Daga taran nan ya tsaya ya jira in fito, a'a sai fara buga min ƙofa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuma ga kayana can aji. Littafi na na kwaso an zuba a wurin da. Ga kujera ta an ajiye, ga mai a'a shi wannan lokaci kai mutane akwai hawa. Wannan ai can ka shiga cikin mutane wannan ɗan lokacin kafin ka fito a nan shikenan sai mu abun nan. Wani ba hatta mutanen mu yanzu ba su san sallama ba. Ko kuma malamin addini aka raina. Idan mutum ya ce assalamu alaikum ya tabbatar da kana ciki sai buɗe ƙofa. Ya kunno kai. Mun yi da wani yana da diploma. Ya kai ba don ma musifan katuba yanzu kila ya kai doctorate degree. Amma wallahi bai san yi sallama ya jira in baka fito ba ya tsaya. Kawai sai ya shigo ciki. Sai ganni ba na wannan ɗakin na kusa. Sai bi ni can ciki ma assalamu alaikum. Na tsaya na kallon shi. Yake can ciki gani assalamu alaikum. Bayan yanzu bai laifi ba. Assalamu alaikum. Da mun da na gaya masa bai ji daɗi ba har yanzu ba shi. Maimakon a yi karatu a yi hankali sai a karatu a shiga hauka. A galabiya waɗanda za ka samu masu irin wannan abin irin su ne. Yanzu a haɗa halifa ne bai je ya zauna yana jiran malami ya ga wannan nafila. Ya ma shiga aka yi nafilan da shi. Ai, rashin discipline bai yi ba. Shi ma wai zan ce Malam Umar, subhanallahi. Umar radiyallahu anhu Bayan sami shi rabka masa sanda kawai, wa darabahu bidurra. Fansarafa, mutumin nan ya tafi hazina. Wa tadhakkara Umar annahu zalama. Umar ce kai, na cuce mutumin nan. Fada bihi, ya ce ya zo. Wa atahu durra, ya ɗauki sanda ya ce gashi, an ga doke ni kamar dukan da na yi maka, ni ma rakka min kamar yadda na rakka maka sandan. Wa qala lahu idribni kama darabtuka. Fa abar rajul, mutum ya ce a a. Huwa qala taraktu haqqi lillahi wa laka, na bar haƙƙina wa Allah, na bar haƙƙina gare ka. فقال عمر إما أن تتركه لله فقط، ko dai ka bar wa Allah kadai, wa imma an ta'khudha haqqaka yanzu. Fa qala rajulu taraktuhu lillah, na bar wa Allah. Eh, ya bar wa Allah, saboda haka nan ya bar wa Allah, in Allah ya yafe shi kenan, in Allah kuma ya kama shi shi kenan. Fansarafa Umar, Umar ya tafi ila manzilihi. Ai suna magana da gaske suke. Shikenan Umar ya tafi, fa salla rak'atayn, ya shiga gida ya salla raka'a biyu. Thumma jalasa yaqulu li nafsihi, yana cewa ransa, ya bana al-Khattab, kunta wadi'an farafa'aka Allah. Ka zama da ba kowa ba, Allah ya daga ka. Ko aka zauna lokacin da aka haife ka, ya aka haife ka ba ya rabu ya rabu ya rabu ba. Yau gashi Allah ya daga ka. Wa dallan fa hadaka Allah. Kaji Umar mai ke cewa kansa haka. Batacce kake, Allah ya shiryatar da kai. Wadi'an, ba komai ba. Wa azzaka Allah, Allah baka wannan izza. Yau duniya ke sauraron ka. Lokacin gwamnatinsa ta kai fargana. Nan yamma ta zo gana. A lokacin da yake ce haka. Waja'alaka khalifatan fa ataka rajulun, yau ga mutum ya zo maka, yasta'idu bika ala raf'i zulmi, ina neman taimakon ka, ka yafe masa zaluncin da abin da ka ɗauke masa zalunci, fa zalamta ka sake ɗauke shi. Ma taqulu li rabbika gada. Hukumomi, me za ka ce wa Ubangijinka gobe? Idza ataitahu. Wa dhalla yuhasibu nafsahu hatta asfaqa an-nasu alayhi. Ai ƙarshen maganan kuwa sai da ya san magana, sai da aka ji ana dubo shi akan haka. Lillahi darruka ya Umar ala hadha al-adali wal insafi wal muhasaba. Aina nahnu min Umar? Kam nazalimu, nawa muke cuta muna ta dariya abu anfusana bi fi'lil ma'asi, fahal nuhasibuha? Wa kam yaqa'u minna zulmun, da daman zalunci na faɗo mana ala gairiha. Fa hal nattaqillaha wa narji'u wa narudda al mazalima wa nasta'zinu min zalamana wa nalumu anfusana? Lahum wala innaha nufusul kibari, rayukan masu mutunci, masu adalci, tarudu tana tarbiyyantuwa alal adali wal birri wal isa. Wa idza waqa'at fil khati'a, in tay kuskure, adat talumu wa tastaghfiru wa tuhasab. Innaha al qiyasa, wannan ake ce masa kaisanci, shine hankali. Ai allati akhbara anha Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi qawli al-kayyisu, mai hankali, mai dubara, man dana nafsahu, shine wanda ya tarbiyyantar da ransa, wa amila lima ba'da al-maut. Wal ajidu, lalatacce ƙasashe koma baya, man ittaba nafsahu, wanda ya bi abin da ransa take so, hawaha, wa tamanna ala Allah lamani. Imam Tirmidhi na cewa in aka ce dana nafsahu, yani hasabaha fi dunya qabla an tuhasaba yawm al-qiyamati. Allah ka zabta mu da yin muhasaba.
الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه، عالم ما يسره العبد ويخفيه، من تواضع له رفعه بقدر تواضعه في الرقية في ترقية. أحمده سبحانه وأتوب إليه وأستغفره وأستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالق كل شيء وهاديه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من تواضع لباريه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، الأمر في المحاسبة للنفس غاية في الأهمية، ولئن كان شاقا اليوم فعاقبته الخير والفلاح غدا. ورحم الله القائل: اقرأوا هذه الأنفس فإنها طلعة وإنها تنازع إلى الشر غاية، وإنكم إن تقاربوها لم تبق لكم من أعمالكم شيئا، فتصبروا وتشددوا فإنما هي أيام تعد، وإنما أنتم ركب وقوف يوشك أن يدعي أحدكم فيجيب ولا يلتفت، فانقلبوا بصالح ما بحضرتكم. عباد الله، إننا نخطئ بالليل والنهار، أفلا نتوب ونستغفر؟ ومن يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. تصور يا عباد الله، لو أن كل ذنب عصيت الله به رمي في بيتك في مقابله حجرا، ألا يمتلئ بيتك بالحجارة؟ اللهم بلى. ألا تضيق عليك هذه الحجارة، هذه الحجارة، حجارة المسالك، ألا تخرب بيتك؟ فهل تتصور أن الله غافل عما تعمل؟ كيف والملكان الموكلان بك يحفظان ويكتبان، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، أحصاه الله ونسوه. أيها المسلمون، وفي رحمة الحياة وغرورها ومطالب النفس وتطلعاتها وتسابق الناس إلى الشرف والسؤدد والرئاسة والمال والجاه والسلطان، في ظل هذه كله قد تغيب أو تضعف المحاسبة. وعلى قدر الإيمان واليقين بحقائق الآخرة تكون المحاسبة. قال أحدهم: مثلت نفسي في الجنة آكل من ثمارها وأشرب من أنهارها وأعانق أبكارها، ثم مثلت نفسي في النار آكل من زقومها وأشرب من صديدها وأعالج سلاسلها وأغلالها، فقلت لنفسي: يا نفس، أي شيء تريدين؟ فقالت: أريد أن أرد إلى الدنيا فأعمل صالحا. قلت: فأنت في الأمنية فاعلمي. A taƙaice, a gurguje, bayan godiya ga Allah da shaidawa ba abin bautan gaske sai shi, yabon annabi da yin salati wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa musulmai, al'amru fil muhasaba, umarni da yin muhasaba, lin nafsi gaya fil ahmiyya, ƙololuwa ne wajen muhimmanci. Wala in kana shaqan, duk da ina da wahala a yau, fa aqibatuhu alkhair wal falah gadan. Wa rahimallahu alqa'il: Allah ya ji kan mai maganan nan da yi magana, iqra'u hadhihi al-anfus. Ku kwankwashi wa'annan rayukan, fa innaha tali'at. Mai neman duniya ne, mai neman abun duniya ne. Wa innaha tunazi'u ila sharri. Tana fisgan mutane ne zuwa ga sharri. Gaya. Wa innakum wa in tuqaribuha, in kuka dakata ita, kuka kusa da ita, lam tabqa lakum min a'malikum shay'a. Ba abin da zai rage muku ayyukan ku kyaf sai sun bashi. Fatasbiru, ku yi haƙuri akan wannan rai, ku ladabtar da ita, wa tushaddidu. Fa innama hiya ayyamun tu'at. Idan baka tsananta wa kanka ba sai a lahira. Wa innama antum rakabun wuqufun, ku mutane ne tsaye-tsaye. Yushiku an yadda iya ahadukum fa yaji. Ya rage kaɗan a kira ɗayan ku ya amsa. Wala yaltafitu, ba dama ya waiwaya. Fanqalibu bi salihi ma bi hadaratkum. Ku tafi lahira da mafi kyawun ayyukan da suke gaban ku. Ibadallah, innana nakhdu'u bil laili wan nahari. Kure muke dare da rana. Afala natubu, lokaci bai yi ba da za mu koma ga Allah. Yau ko kalli shekara da shekaru, wata da watanni, juma'a da juma'a ake magana. Mutane su zo da wuri. Ba juma'a ba, zama a masallaci ranar juma'a ladansa daban. Amma sai ka ga mutum hatta kai 'yan boko, gwamnati da ake ce musu 'yan duniya, suka ce ku tafi ran juma'a ku bauta wa Allah. An ba da hoton juma'a. Ya nuna mutanen nan, mutanen mu ba Allah a gabansu. Ba wani murna da aka nuna na cewar an ce juma'a ba aiki, ba wani murna. Kuma da aka ce juma'an nan ba aiki, babu wani canjin da aka samu. Ba wani masallaci za su je, oh, su ana masallacin su, amma fa ba za su zo ba sai diba. Duk kuma zuwa daga baya ina da wahala ya shiga aljanna kai tsaye. Yanzu muke magana an ɗauki suna, yana jan kila an ɗauki suna bai wuce sau huɗu wanda aka ɗauki sunansu. Sauran duka yanzu ba wanda aka ɗaga sunansa zuwa ga Allah. Duk masallatai ba na kinkinau ba kaɗai. Wanda duk izo kafin liman ya hau mimbari, to an ɗauki sunansa. Ba a maganan irin kyautan da aka yi masu. Amma duk wanda ya zo daga baya, kai ai za ka ga masu zuwa daga ko hankali ba su da shi. Wallahi za ka gansu ba kan gado. Za su shigo masallaci, su ba su san ma wai nan ɗakin Allah ne ba kwata-kwata. Abin da za ka mutum ya shigo da hansa da buɗe. Kana da hankali ka shiga ɗakin Allah da hansa da buɗe? Ana ce idan ataita ila salati fa farriq qalbaka wa ma fi farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha min al-ashghali wastagil bi muraqabati maulaka allati tusalli li wajhihi. Kun fa sani annabi ya faɗi maganarsa gaskiya ne, duk wanda bai damu da Allah ba, Allah ma bai damu da shi ba. Duk wanda zai yi sallah ko ya roƙi Allah ba da hudurul qalbi ba, Allah ba ya karɓa kwata kwata ce. Dole sai ka karyo, ka girmama ɗakin Allah, ka girmama waɗanda ya dace a girmama. Saboda haka na innana nakhdu bil laili wan nahari, sai dai tuba ya gagara. Afala natuba wa nastaghfiru wa man yastaghfirullah, wanda fa duk ne mai Allah gafara, Allah kan gafarta masa. Wa tasawwar ya ibadallah, law anna kulla dhanbi asaita Allah, da a ce duk wani zunubi da kai, duk wani zunubi da ka saba Allah, za a mulmu za a ɗauki katon dutse a jefi gidanka da shi. Kana yanzu kana shekara 40 ko kana shekara 70 ko kana dutse na wani a cikin gidanka, ko motsi baka iya motsawa. Da yanzu gidanka ya cika da duwatsu, da gidanka ya cika da duwatsu, amma har gobe kana shagali kana rakari. Ala tadiqu alayka hadhihi alhijara almasalika, wannan duwatsun ba za su tare maka ba wurin tafiya a cikin gidan.
Ala takribu daraka, a ce an jefi gidanka sau dubu kaza, ba ka ganin gidan nan kai ƙarshen ta ba rushe. Fa hal tatasawwar, ko kana kaddara ko anna Allah gafilu amma ta'malu, shin kana zaton Allah ya shagala daga abin da kake yi ne? Za ka mutum misali ga kaddara a ɗakin Allah an buga waya ya tafi na soshe soshe. Wai fa inda ake da kunyan, inda ba kunyan zai saki kiɗa sai wayar ta tsaya da kanta. Saboda tsabar jakanci, in ji yaren wani malami a garin nan, in ka banta ba zai ce wannan ai jakanci ne. To akwai jakanci da ya ce wanda zai shiga cikin masallaci da wayan sabu ne. Wurare masu daraja a cikin duniya ko da gangan ba ka manta ba kashe waya ba. Ba ka zuwa gaban sarki da waya a buɗe. Ya ce kana zaune a gaban shi can a yi rakusa rakusa rakusa. Ina ga za a ga yadda za ku kare da dogare. Balle sarkin gaske wanda ke ci. Bayan da za ka shiga da waya. Amma ɗakin Allah saboda ba ka da kunya ka samu ka shiga ɗakin Allah da waya buɗe. Mutane masu mutunci har fa wani lokaci kan mimbari nan za a zo da waya buɗe. To ya za ka yi da wacce ma ko da yake hukunci a fikihu ba kyau ko? Mu dai fikihu da kyau. An ce idan ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Idan za ka zo sallah za ka zo ka cire gaba ɗaya duniya tare da kai. Ba ka da hulɗa da su, ba ka bukatan kiran wani mahaluki, ba ka amsa wani mahaluki kiran. A yanzu kana gaban Allah. Dole ka kashe. Saboda haka nan gafilun an mata ba kaifa wal malakani muwakkala, ya za ka yi ga mala'iku nan ajiyu musamman ya fazani wa yaktubani, suna tsare suna rubuta abin da ainihin kake abin da kake yi. Ma yalfizu aka ce min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ahsahu Allah wa nasu, Allah ya kididdige komai amma ku kumanta. Ayyuhal muslimuna wa fi zahmatil haya, a cikin wannan furmutsi na rayuwa wa gururiha wa matalibin nafsi, da abun da rayuka ke nema, wa tatallu'atiha wa tasabuqin nasi, da rige-rigen mutane zuwa ga neman girma, ai shugabanci, dukiya, alfarma, matsayi, mulki. Fi zilli hadha kullihi qad tagibu al-muhasaba. A wannan gaba da mutum kan manta da muhasaba gaba ɗaya. Yana ɗauka ko babu ma tashin kiyama ne, mutuwa dai an san gaskiya ce ita, amma tashin kiyama, tashin a tashi kusan alamar mutane suna shakka. Wa ala qadarin imani, daidai da imanin ka wal yaqini bi haqa'iqil akhirah takunu al muhasaba. Qala ahaduhum, ɗayan su yake cewa na kwatanta rayuwana yau gani a aljanna, ina cin 'ya'yan itatuwan aljanna, ina amfani da duk abin da aka ce a gidan aljanna. Sai na kwatanta raina ina wuta, ina cin zakko, ina shan ruwan zafi, ina shan ruwan kwata, ina shan ruwan kuraje, ina fama da sarƙoƙin da aka ɗaure ni da su. Sai na ce wa raina, ya nafsu ayyu shay'in turidina, raina me kike so? Faqalat uraddu am uridu an uradda min ila dunya, amai da ni duniya in je in gyara don na san na yi sakaci. Fa amalu salihan qultu fa anti fil umniya, kina cikin rudani ha abada ba komawa. In kana gyarawa ka tsaya yanzu ka gyara ya fa mutu bato. Fa amal salihan qultu fa anti fil umniya, ainihin kina cikin ruɗu. Fa anti fil umniya, kina cikin ruɗu. Domin magana aka je can ba dawowa. Za ka je can ka ga gaskiya ga abin da ya kamata a yi, amma kai ba ka yi ba, kuma ba magana ka dawo ka gyara.
اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعل الحياة زيادة.